Sannan mutanen da yake suna cikin sha'anin takhriji, sun iya aikin a aikace, sannan kuma in ma an ja da su a zamaninsu, to an sallama musu, kamar su Imam Bukhari. Imam Bukhari an ja da shi saboda me? Yana yaro dan mitsitsi, bai wuce shekara 17 ba, Allah ya mai da shi malamin hadisi. Saboda haka an ja da shi saboda shekarun shi. Imam Bukhari ba Balarabe ba ne. Ya zo ya shiga Bagadad, tsakiyar Larabawa, malaman hadisi waɗanda yake kuraye ne su a cikin hadisi, irin su al'imamu Muhammad Az-Zuhali, kamar su harari mutum hadda shi ta zube saboda ƙarfin tasa haddar. Sai kawai ga wannan ɗan yaro ya shigo, kuma har ana ce mishi Amirul Mu'minina a hadith. Sai suka koma su ne mai izgilanci, sai suka ga shi bai isa ba ma su zauna da shi. Sai aka samu malaman Islamiyya, sai aka zuba musu hadisai 100, aka rikita hadisai 100, kowa aka ba shi 10, aka ce ku je ku samu mara kunyan nan. Wai wani mutum ne bin biladil ajam, daga garin Gwarawa, kai kaji ma garin Gwari ya zo, kuma sannan ya zo nan Bagadaza, garin Larabawa, kuma wai shekarar shi 17, wai ana ce mishi Amirul Mu'minin a hadisi. Ku je da Allah ku ce ku karanta mishi waɗannan hadisan. To kun ga tun daga nan malamansu sun yi musu famfo. Saboda haka sun tafi ne da kallon reni, kallon bi'ahu, wato sai an haɗa irin shi biyu sannan zai zama ahu half. Suka je suka ce, mun ji an ce kai ne kai Amirul Mu'minin a hadisi ne. Ice eh, haka aka ce. Ya san eh, haka aka ce. Wannan ya kalli wannan, to mun zo da wasu hadisai ne muke so da Allah mu karanta a gabanka, mu ƙara tabbatar da abubuwa. Ya ce bismillah. Suka ce mu 10 ne, kowa yana ɗauke da hadisai 10. Suka ce bismillah. Sai wannan ya fara, haddathana fulanun qala akhbarani fulanun qala anba'ani fulanun kaza kaza an kaza an rasulillah. Sai gama, sai ce ban sani ba. Sai su tuntsire da dariya. Ba kama san wannan ba, tuntsire da dariya. Duk suka gama. Ce kun gama? Suka ce ya ce abin da nake nufi da ban sani ba shine ban san su haka ba. Ma'ana malaman hadisi kwakwalansu digital ne, in ma abin daidai ne a karɓa, in ba daidai ba ne kuma ba zai shiga ba gaba ɗaya. Saboda haka daidai ne to daidai ne, na sani. Ba haka yake ba to ban san shi ba. Ya ce abin da nake nufi ban san su haka ba. Sai suka ce to dai da gaske ne kai Amirul Mu'minin ne, mu jiya suke ce hadisi na uku da wane ya ja, isnadin shi shine yake ɗauke da matanin hadisi na takwas da wane ya ja. Hadisan yadda suka kawo su ma a haka a birkicen suna zaunan, ko ya haddace a haka yanzu yanzu, sannan ya biya shirya musu gaba ɗaya. To kun san me ya faru? Gaba ɗaya sai suka rikice su ɗaliban. Sai suka ce wallahi sun yadda shi Amirul Mu'minin ne, kuma wallahi duk garin nan ba wanda zai iya yin haka, har malamansu da suka turo su. To kun san me ya faru? Sai suka watse wa malaman, sai suka yi tawaye daga malaman. Wannan abin ya ja Al'imamu Zuhal ya samu ciwon zuciya, bai warke ba har sai da ya rasu. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Amma ina son ku gane suwa ake nufin almusallamu lahum. Yanzu su Bukhari an ja da su. Bayan Imamul Bukhari ya rasu da kusan shekaru 500, sai wani malami ya taso wanda ana ganin bai gaza Bukhari a ilimi ba, shine al'imamu Dara Qutani, Malam Umar. Da ya karanta littafin Bukhari, saboda a zamanin shi ba wanda ya kai shi karatu, sai ce wannan hadisin ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ya zo yi al'ilzamat wata tabbu, ya bibiyi al'imam al-Bukhari, ya ciyo wasu hadisai, ya ce duk ba daidai ba ne, saboda ƙarfin ilimin shi a zamanin shi. Mutanen ba su gamsu ba, amma an rasa wa zai ja da shi. Sai bayan da ya mutu da kusan shekaru 300 aka zo aka samu al'imamu Ibn Hajar al-Asqalani. Ya zo a muƙaddimar shi wadda ya sanya wa Irshadus Sari ta Bukhari, ya biya bai wa Dara Qutni amsar waɗannan kaf. Daga lokacin ne ake ce mishi Solicitor General of Imam al-Bukhari, the senior advocate of Imam al-Bukhari, wato babban lauyan Imam al-Bukhari. Duk abin da ka tuhumci Imam al-Bukhari ba haka ba ko, sai Ibn Hajar ya cewa Baka fahimta ba ne, saurara ka ji ga yadda abin yake. In ba ku manta ba, makon da ya wuce muna karatun Bukhari a cikin Fathul Bari, daidai babin zakka. Akwai inda Imam Bukhari ya kawo hadisi. Malamai suka zo, wannan ya ce wannan hadisin babu hujja a ciki, wannan hadisin bai da alaka da abin nan. Ibn Hajirin da yake shine babban lauya, Solicitor General, senior advocate of Imam al-Bukhari, ya bincika sai ya ce a ba haka abin yake ba, ai ga yadda abin yake, ai ga yadda abin yake. Imam al-Bukhari ya kulla babi ne, amma sai bai kawo hadisin da ya amsa babin keke da keke ba, amma sai kawo hadisin da ya bayyana formula, ka'idar da ake raba irin wannan zakkar. Sai zama yin haka kuma ya fiye kawo hadisin da ya dace da babin kai tsaye. Shi yasa sai da muka jinjina wa Imamul Bukhari a wannan wurin. To yanzu irin su Imamul Bukhari, kana ji da kyau, waɗanda an sallama musu ko, to shine sharaɗi na huɗu na irin mutanen da Imamul Bagawi yake ruwaito hadisansu. Don haka kaji sharaɗi na farko, mutanen kirki. To aka ce mutumin kirki a hadisi, me ake nufi? Wanda ba a taɓa kama shi da ƙarya ba, balle a tuhumce shi da ita. Na biyu, mutumin da baya aikata ko bai bayyana ma jama'ar zamanin shi yana aikata kaba'ir ba, kuma in yayi sagira, ƙarami daga cikin zunubai, baya dogewa. Mutumin da yake da cikakken mutunci a wurin malaman hadisi, shi ake kira mutumin kirki. Sannan hadda na gaya muku. To sa'an nan sai kuma sharaɗi na uku, su ne Ahlus sun'a, waɗanda su sun iya kanikancin abin. Bai taɓa jin hadisi ba, amma aka kawo mishi zai iya inganta maka shi ko ya raunata maka shi da ka. To irinsu ake kira Ahlus sun'a. Ma'ana tun suna karantawa har karatun ya zama downloaded a cikin kwakwalensu. Imamu Malik aka tambaye shi, akramakallah, ina hukuncin tsefa yatsun kafa a alwala? Sai ya ce wannan ba wata sunna bace, kar a matsa mutane, ku rabu da jama'a. Da jama'a suka watse, sai Abdullahi dan Wahab ya ce, ala gafarta malam, amma abokin ka Laith ibn Sa'ad a garinmu Misra ya karantar da mu hadisi daga wane, daga wane, daga Annabi, Annabi ya kasance yana tsefa yatsun kafafuwan shi ta hanyar amfani da wannan ɗan ƙaramin yatsan shi na hannu. Me Imam Malik ya ce? Ya ce wannan hadisi kyakkyawa ne, wannan hadisi ingantacce ne, amma ban taɓa jin shi ba sai yanzu. Yanzu a garin nan naku akwai wani bakanike wanda bai taɓa ganin babur kaza ba, amma in ya lalace in aka kawo mai zai gyara ko? To irin su ake kira ahalus sin'a. Amma kawai yana iya gyara babur ɗin da ya saba ne, a wannan ba bakanike ne na gari ba. Amma bakanike bakanike shine a kawo mai na'urar da bai taɓa gyarawa ba, amma saboda ya iya techniques ɗin, ya san formulations ɗin, ya daɗe a cikin harkar, kawai sai duba. Na taɓa baku labarin wani dattijo wanda ya koya mini gyaran keken ɗinki. Wallahi akwai keken ɗinkin da aka taɓa ka ba telan da ya taɓa ganin shi a lokacin a kasuwar Sabon Gari. Da aka kawo shi, kawai yana tsinka zare ne, an rasa yadda za a yi, kuma ƙoshiyar shi ta sha bamban, ba a samun irinta. Da ya duba kawai sai ya samu wata irin abin nan mai take plier cutter wadda take, sai datse kan abin kit. Yana datse sai ya ce gwada, yana gwada shi kenan. To irin wannan ake kira ahalus sina. Amma bakanike a ce a aje mota sai an tafi Japan, haula laysu min ahalis sina. To irin waɗannan malaman jama'a waɗanda suka ƙware, sannan almusallamu lahum, waɗanda an sallama musu, ba wanda yake ja, kowa san sun iya bil.